Kuma a ɗorawa ne akan wancan bidiyo ɗin, saboda muna so za mu fara ganin yadda chart ɗin yake a cikin ainihin live exchange. In kuka lura, wannan exchanger ce ta Binance, inda na ɗauko chart pattern na asset ɗin Ethereum wanda ake yin sa against BUSD, wato exchange ne da buyers da sellers waɗanda suke siyan asset ɗin Ethereum ko su siyar da shi, amma ta hanyar amfani da Binance dollar. So abin dubawa a nan, ku biyo wannan 'yar bal ɗin ku gani. In kuka lura da kyau, ba so na yauwa, kun ga date ɗin da yake nunawa a yanzu. Za ku ga a daidai nan inda nake, za ku ga 5 ga wata ne. Idan kuka taho nan, in kuka taho ƙasa, kuka taho ƙasa, ga candlestick ɗin da ya forming a daidai wani lokaci. In ba ku manta ba, mun ce muna so ne za mu dinga bayyana yadda abubuwa suka faru akan lokaci ta hanyar amfani da chart da kuma candlestick, wanda lokaci ne yake ba da shi, kuma ta hanyar trading. So a wannan candlestick ɗin da kuke gani, yana nuna movement ne na price a daidai wannan tsakanin awa ɗin. In kuka lura, a nan date ne yake nunawa a nan ƙasa. Daga nan ƙasa yake nuna date ɗin. Za ku ga 5 ga watan 12 2022, kuma daidai 12 na dare kenan. Wannan tunda trading ne na cryptocurrency, kun ga 247 ne, kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon. So a nan shine aka yi forming ɗin wannan candlestick ɗin. To mu ɗauki candlestick na gaba. Shi kuma idan kuka taho a hankali a hankali, shi kuma wannan, sorry, shi kuma wannan za ku ga 5 ga watan 12 00015 kenan, minti 15. Kuma idan kuka duba again a wannan chart ɗin, na saka shi a 15 minute chart, which means saboda wannan candlestick ɗin yana matsayin minti 15, so na kusa da shi zai faru ne a daidai a 12 da minti 15, wanda na gaba da shi kuma da minti 30. Idan kuka taho, bara mu je ƙarshe nan, bara mu zo, ba na son mu fita daga 5 ga wata. Yawwa, ba na son mu fita daga 5 ga wata. So mu zo kan wannan shi kuma mu ɗauke shi. Idan kuka taho, za ku ga ƙarfe 7 da minti 45 wannan ya faru. So wannan shine ya tabbatar mana da cewa bayanin da muka yi a wancan bidiyo ɗin, ko da ka je kan live chart, abin da za ka ƙudure a zuciyarka shine duk candlestick ɗin da ka gani ya dogara akan abin da ka ɗora shi. To sai muka ce mun yi bayani akan candlestick da ya faru a wani mataki da muka bashi suna da super hammer, wato guduma ce wadda take nuna cewa lokacin da duk market ta samu downtrend, lokacin da wato kenan sellers suke ta faman siyar da asset, to a lokacin ake forming ɗin hammer, wadda faruwar hammer tana nuna cewa buyers su kuma sun ga farashi ya yi daidai da abin da suke tanadin ya kai, sai kuma su shigo kasuwa da ƙarfinsu. To tun 5 ga wata, farashin asset ɗin, in kuka bi wannan abin da yake nunawa a hannun dama daga can, za ku ga wani jan rubutu. Bara na taho daidai kan chart ɗin, saboda idan ka matsa kaɗan za ta ringa canja maka farashin ne. So ina so in amfani da wannan candlestick ɗin saboda in nuna farashinsa. Kun ga lowest price da aka siyar da shi shine $1,286 na BUSD kenan, Ethereum, an sai da shi a haka, wanda a lokacin kuma sai buyers suka dinga pushing ɗinsa. In kuka lura daga can, za ku ga farashin yana ɗagawa tare da ɗagawar da wannan cursor ɗin nawa yake yi. So wannan shine dai a taƙaice. To idan ka taho kuma, da ya zo nan shine the highest possible price da aka siyar da shi a 5 ga wata na Disamba kenan, da misalin ƙarfe 9 da minti 15 kenan. Tun daga kan ƙarfe 9 daidai har zuwa 9 da ƙarfe da minti 15 shine sai da buyers suka zo suka ɗaga farashin sai kai har wannan matakin. Ba magana ce ta sellers ba su shigo kafin sa ba, a'a, su ma suna nan, amma sai dai da suka yi dominating, buyers da suka yi dominating ta janyo a farashinsa yana ɗaguwa sakamakon ɗagawa farashinsu. In kuka lura, wannan ya fita daga cikin body ɗin kenan. Wannan shine mafi ƙololuwar farashi da ya kai, wanda daga bisani ne kuma sai ya ɗan sauko.
Wanda akwai ragowar buyers ɗin da su kuma suke siyan shi a wani matakin da bai kai wannan adadi ba. Kenan sun fara canja momentum na kasuwa kenan, wanda daga bisani kuma da ya zo ya ƙara closing wannan session ɗin guda biyu, minti 15, 9 da minti 15 har zuwa 9 da minti 30, buyers ne suka ringa yi. Sai dai a buyers ɗin akwai inda suka dinga siyansa da tsada, akwai kuma inda suka dinga rage masa farashi, wanda yake nuna cewa wasu sellers ɗin su kuma za su siyar daidai wannan farashin. So shine aka samu wannan candlestick ɗin da yake gaba. Allah ya sa wannan bal ɗin ba ta rufe muku screen ɗin, wanda ina da buƙatar ma a ce na ɗan yi maximizing ɗin abin. So a taƙaice dai shine a hankali. So gashi nan yana tahowa, yana tahowa. To ga wata hammer, amma ba ita ce hammer ɗin da wanda yake long time trading yake buƙatar ya gani ba, sakamakon a wannan hammer ɗin tana da characteristics ɗin da suka hana ta ta zama valid hammer. Saboda me? Bata kai ƙasan farashin da zai nuna cewa buyers kuma za su dawo cikin da yawa ba. So in kuka taho nan a hankali, a hankali, a hankali, wannan shine aka yi abin da ake cewa oversold. A yaren kasuwa shine lokacin da asset aka yi oversold, aka siyar da ita da yawa, to wani yanayi ne da yake nuna cewa za kuma a samu price correction. Price correction shine so masu siyan asset ɗin za su ga cewa wannan asset ɗin fa ba a yi mata adalci ba, price ta ya kamata a mai da shi ɗan sama kaɗan, wanda shine ga wata hammer ɗin ta zo, kun ga ta ɗan samu an ɗan samu correction na price. To akwai wani indicator da ake amfani da shi, duk da ba shine scope ɗin wannan abun ba, wannan tutorial ɗin ba, wanda ake ce masa relative strength index, wanda idan ka zo nan, bara afwan, ban nuna muku yadda na shiga ba. Idan ka je indicator ɗin Binance ko kuma wata exchanger ɗin, suna da technical indicators wanda da su ake amfani a technical analysis. To idan ka tashi, abin da za ka ɗauka, za ka ɗauki subchart. Wannan subchart ɗin, a nan ne za ka ga wata chart ɗin da za ta ringa nuna maka relative strength. Relative strength index wani data ne da ake amfani da shi wanda yake nuna motsi na farashi. Bara mu je mu cire wancan moving average ɗin wanda ba shi muke so mu bayani ba yanzu. Yawwa, bara mu cire shi. Okay. Yawwa, to yanzu kuka lura, kun ga wannan wata chart ɗin ta ƙaru. Abin da ya sa ta ƙaru, saboda shi wannan chart ɗin yana nuna a lokacin da momentum yake canjawa. In aka ce momentum, shine direction asset ta samu wani direction na farashi wanda za ta dinga tafiya a kai. So a wannan layukan da kuke gani na ƙasa su ne ake kira relative strength index, wato ƙarfin wani index ne da yake nuna ƙarfin farashi. To a taƙaice, kun ga hammer ta nuna cewa buyers sun shigo a nan da yawa. So still dai kasuwar ba ta da kyau sosai. Har yanzu ba mu samu wani valid reversal da muke nema ba, wato dawo wannan. A nan ne dai aka ɗan samu down trend, kuma wata hammer ɗin ta zo ta ƙara setting. The lowest price ɗin a daidai wannan lokaci shine 127. To ku duba da relative strength. Shi relative strength wani scale ne daga 0 zuwa 100, wanda idan ya kai 70 yana nuna cewa kasuwa tana dab da dawowa ta canja direction. To bara mu taho nan. Sorry, in kuka lura nan, ai kun ga nan buyers ne suka yi ta sharafi, suka yi ta sharafi, suka yi ta sharafi har suka kawo farashi nan. To sai ku taho ƙasa, ku duba nan da kyau, ku duba nan. Kun ga mun shigo chart ɗinmu ta gaba. To kun ga misali, kun ga anan, kun ga muna 85. Me ya faru daga 85 ɗin nan? To yanzu mun samu tool guda biyu, ko kuma in ce mun samu wasu indicators guda biyu da za su gaya mana cewa idan muka karanta halayyar kasuwa na tsawon lokaci, muka ga halayyarta, to za mu iya gane lokacin da za mu shiga trade, za mu iya gane lokacin da za mu fita daga trade. In dai trading kake yi, ka san cewa ga daidai lokacin da za ka shiga ka yi wuf ka faɗa, ga kuma lokacin da za ka fito. So in kuka duba da kyau a nan, abin da nake son cewa shine a nan kun ga RSI ɗin, wato relative strength index, kun ga ya yi dropping. Amma me nake so in nuna? Na ce muku da farko in ya kai 70, to ku duba ku gani, Kun ga nan, in kuka taho nan, kun ga chart ɗinsa, kun ga peak ɗinsa ya kai me? Ya kai sorry, ya kai 84, ya kai 87 ko? So wanda shine maximum tsayi da ake tunanin idan har relative strength index ɗinka na chart ɗinka ya kai wannan, to ka fara shirin siyar da asset ɗinka. Amma ku tuna, wannan ba ina ba da umarni ba ne, na ce muku saboda ilmantarwa ne kawai nake yin wannan bidiyo ɗin. To yanzu kuma sai ya taho nan, sai ya taho, ya taho, ya taho. Kun ga buyers sun shigo, kun ga suna ta shigowa, kun ga suna ta shigowa. In kuka lura, curve ɗin da nake bi, kun ga yana daidai da wannan charting ɗin namu na minti 15. Kun gani? Kun ga yana daidai da shi, kun ga yana daidai da shi. Boom, yana zuwa nan, kun ga ya zo 50 something. Sai buyers suka ɗan shigo, waɗanda suke tunanin za su samu a momentum ɗin kamar zai canja. Yana shigowa kuma, ina, still sai ya ƙara canjawa, sai ya yo ƙasa, sai ya yo ƙasa. To a ƙa'idar relative strength index, a nan, a nan, a nan, a nan, kun ga ya zo 29. Kun ga ya sauka daga ƙa'idar cewa, kamar yadda na faɗa, daga 70 zuwa abin da ya kai 30 su ake amfani da su. 30 yana nufin za a samu reversal. To yanzu zan ɗan yi prediction: nan da wani ɗan lokaci buyers za su shigo wannan kasuwar ta Ethereum. Shi daga watan Disamba, a daidai lokacin da nake yi, a ƙarfe 5 da kwata na safe, shine lokacin da RSI ɗinmu ya kai 28, 29. So muna sa ran wasu buyers yanzu za su shigo su canja kasuwar, saboda me? Mun yi amfani da wannan indicator ɗin. Amma komai zai iya canjawa, ba zai zama aha. Kun ga ma kafin na gama bidiyo ɗin, kun ga buyers sun shigo. Kun ga a nan, in kuka duba da kyau, kun ga buyers sun fara saita farashi, kun ga sun fara tura shi. Saboda me? Live kasuwa ce, live kasuwa ce wannan muke analysis ɗinta, ba kuma wannan ba. To gashi nan ba, sellers sun shigo, sun ƙara don kwafar da farashin. To ina tsammanin yanzu sun koma kan beloved coins ɗinsu. To ba still dai sellers. Aha, kuna gani? Kun ga yana canjawa, yana zama green. To abin da yake faruwa, idan aka samu order ta sell, sai ku ga an samu green ya shigo. Idan aka samu buyers sun yi dominating, so ku duba volume ɗin nan. Kun ga volume chart ɗin nan, in yi green, buyers ne suke shigowa. Kun ga prediction ɗina ya yi daidai ta hanyar amfani da relative strength index, wanda ya nuna muku idan ya kai 29-30, to kuma kasuwa za ta fara canjawa. Ina fata wannan video ɗin ya ilmantar, kuma ina fata za a ci gaba da research gurin a gano wa'annan abubuwa.